Hana tsayuwanku yana hana mutane wucewa, don Allah ku yi haƙuri ku shigo ciki. A yi haƙuri a shigo ciki. A yi haƙuri dai a shiga ciki da Allah. Kada dinga mantawa da kabbarori. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ولله الحمد. الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, الله أكبر, ولله الحمد. الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Jama'a, da Allah ya haƙuri a dinga shigowa ciki. A yi haƙuri a daina tsayawa a hanya, a shigo daga ta ciki. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum jama'a. Za a daɗa mana uzuri lura da kasancewan jama'a an ɗan makara kaɗan. To Mala ya ce a ba da haƙuri, ba mamaki a fara sallan ƙarfe 8 maimakon 8 saura. Dan kusa yanzu wasu suke ta ainihin shigowa, ga filin nan ya cinkushe ta can gefen. So Mala ya ce a sanar da ku insha Allah 8 dai za a fara sallah.
A daɗin daɗawa kuma da Allah, kamar yadda muka faɗa farko, mutane mu yi ƙoƙari mu canja habit na African time. Wannan abun yana ci mana tuwa ƙwarya, tuntuni muke ta ƙoƙarin a samu adjustment, a ringa yin sallah prompt time da aka saka, a ringa yin shi a lokacin. To amma matsalan sai ga mutane ba sa tasowa da wuri saboda tunaninsu ko sun taho ma ba za a yi sallah a lokacin da aka faɗa ba. To amma da Allah idan muka canja habit from wannan karon, next time, to za mu ga kowa zai zo a yi sallah a time ɗin da ake buƙata a tafi. Kuma in kuka lura yanzu, ku duba, in kuka juya kuka gani, yanzu ne kamar mutane yanzu suke zuwa. To a yanda suke cunkushe a nan haka, daga nan har wajen kusan Old Musaba haka ne. So idan muka ce za mu yi sallah a irin wannan, su wanda suke tahowa sai su ce ba musu adalci ba. Amma duk da wannan ba uzuri ba ne a wajenmu. Amma da Allah muna son mu yi ƙoƙari mu gyara. Muna ba da wannan sanarwar ne saboda against next shekara, next year, don Allah a taimaka. Wannan idan ko shari'a ma ba ta yadda da maganar issue African time ba. Sakamakon haka muna ƙara encouraging mutane mu yi wa Allah mu ƙoƙari mu ringa zuwa 30 minutes before the time. To hakan shine zai ba mu dama mu ringa komawa gidanmu a lokacin da ya kamata. Kun ga wannan sallan idin babba ce da ya kamata a yi ta da wuri saboda masu gabatar da lahiya da sauransu. To amma kuma saboda yanayin mutane, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Kuma kamar yadda muka sani, yau ne rana na addu'o'i. Yawa, ayi kabbarori, ayi kabbarori, ayi kabbarori. Allah ya karɓa mana. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar Allahu
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Na gefen hanyar nan su yi ƙoƙari su samu waje su zauna. Akwai igiya da aka sa zai taimaka ya ba mutum direction na yin sau insha Allah. Akwai kuma masu taimaka a musu biyayya. Idan mutum ya zo da sallah aka ce sa a waje kaza a yi taimaka yi biyayya ya sa din. Sahun shi kan shi aka yi shi ya kyau za a fi samun tsari a cikin sallah din. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar.
Wannan bai da kyau tripod ɗin nan. Allah bai da kyau. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. Microphone ɗin ɗayan. Akwai guda biyu ne, akwai ɗayan a hannunsa. Mai waya, zan sa ne, zan yi magana. A'a, karɓo shi complete. Yana aljunsa.
Sorry, aka raba kallawa Adamu Manzo,
Malam Suleiman Adamu Manzo. Adam Manzo, Suleiman Adam Manzo.
Hakan babu shi a sunna na
Rage ne
Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Mata ta uku ya fara daga can baya da Allah. Yan gaba gaba da su dan mata akwai tafiya ta baya can. Mafi alkhairin kan mata shi ne na baya, mafi sharrin da kuma shi ne na gaba. Saboda haka akwai fili a ta bayan ku can ku cika shi tukunna insha Allah zai ɗauke ku. Masu ƙoƙarin ta kusa kusa da su taimaka su koma baya. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bai da ƙara ne.
Ba idar baya yake katsewa ne. Ina farawa sai ya nuna ya indi. Network. Shi da kansa fa yake. Shi da kansa fa yake indi.
Ka kafa shi a ƙasa. Alaikum salam. Ka kafa shi a ƙasa. Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gaya wa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafofin sada zumunta da su ƙara mana haƙuri. Muna ɗan fama da matsala ce ta technical problem, shi yasa za ku ga poor quality image, amma insha Allahu za mu yi overcoming ɗin shi very soon. Kamar yadda kuka ke kallo, wannan muna watso muku ne kai tsaye daga masallacin Idi na Games Village, Bauchi, Nigeria, masallacin Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ne wasu masallata suke tahowa. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za a tsaye da sallah. Yawa, muna addu'a Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu na wannan shekara, ya kuma maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Kamar yadda kuke kallo, yawa, I want to inform our English listeners or viewers that this program is brought to you live from Games Village, Bauchi State, Nigeria, Eid Ground, of which the Mufti Amma Sheikh Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, he is the leading Imam there. So therefore, we are now waiting for the time due to some kind of circumstances, because if you can see, if you can learn that there are so many worshippers trooping into the Eid ground. So that is why we are just a little bit behind the schedule. Inshallah, things are going to be okay. Alhamdulillah. We are praying for all Muslims across the globe to may Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadat, and may we see for many years ahead. Thank you. Yawwa, ka bar shi haka, shi haka, an ka yi haka kuma.
Sheikh Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, he is the leading imam there.
Inshallah, things are going to be okay. Alhamdulillah. We are praying for all Muslims across the globe to may Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadat. And
Mutane su
Assalamu alaikum warahmatullah. As you can see, the Imam that is going to lead the prayer, he is around the Eid ground. Inshallah, in a very few minutes now, we are going to start the praying. As you can see, the convoy of the leading Imam of today's Eid prayer, he is almost in the Eid ground. Kamar yadda kuke kallo da sauraro al'umma, limamin wannan masallaci wanda zai ja sallah yau shine Sheikh Suleiman Adam Manzo, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban shi Sheikh Imam Idris Abdulaziz. Kamar yadda kuka saba. Na kuna disturbing if I am making commentary, don ku daina shigowa. Idan ku yana shigowa ce.
Assalamu alaikum. Sannun mu dai. Assalamu alaikum. Annu da ƙoƙari da
Yes.
Ko sai bayan sallah da ɗan tattauna. Eh, minti kaɗan bayan sallah.
Ku tsaya, ku tsaya wajen, ku tsaya wajen, ku tsaya wajen, ku tsaya wajen.
Shikenan. Istawa tadlu. A Daidaita Sahu duka suna yi. An ba su ne.
Wannan ne ya taɓa malam, fita a wurin.
A duba.
Su ne a gaba.
Istawu, a Daidaita Sahu. An daidaita. Na'am, istawu. Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Da Allah ‘yan uwa su ɗan yi haƙuri, akwai saƙonni da malam ya bayar a isar da shi zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya, musamman waɗanda suke mara ma wannan da'awa ta sunna baya. Abu na farko daga cikin saƙonni na malam shine cewa kowa dai ya san halin da malam yake ciki na kama shi da aka yi aka rufe shi ta hanyar zalunci ba ta gaskiya ba. Domin malam an kama shi ne akan tauhidi, akan ya bayyana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana aqidatu tauhid, aqida ta magabatan mu na ƙwarai, aqida ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tabbas jarabawa ce, ba shi ne na farko ba, magabatansa sun gabace shi a irin wannan. To saboda haka ‘yan uwa su san wannan na farko. Na biyu, tabbas malam, na biyu shine malam yana ƙara isar da saƙo cewa kar mutane su yi amfani da wannan dama, wani ya ce zai yi fito na fito da shugabanni, ko ya fito na fito da jami'an tsaro, ko ya ƙoƙarin yin wani zanga-zanga. Wannan malam ya barranta daga duk waɗanda suke da irin wannan aƙidun. Malam ba ruwan shi da su, duk ya barranta daga duk wanda zai yi fito na fito domin wannan ya ce wai yana yi ne da sunan wannan majalisi ko wannan masallaci na malam. Bayan nan kuma daga cikin saƙonni na malam shine yana neman 'yan uwa su taya shi da addu'a, da addu'o'i akan halin da yake ciki, saboda tabbas an zalunce shi, an zalunce mu, kuma an zalunci iyalan shi. Kuma waɗanda suka zalunce su sani cewa hakan ba zai tafi a banza ba. Allah subhanahu wata'ala bai rafkana daga dukkan abin da azzalumai suke ba. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun.
Duk wani wanda yake zaluntan bayan Allah, yake cutar da bayan Allah, kuma ya ga Allah ya bar shi, Allah yana masa talala ne. Ya sani cewa akwai lokacin da Allah zai kama shi. Yan bid'a sun yi amfani da duk hanyar da suke so su yi domin su ga an riƙe malam. To su sani cewa wannan hanyar da suka bi ba shi zai dakatar da yaduwan da'awa ta sunna ba. Insha Allah yanzu ne ma za ta ci gaba da yaɗuwa, domin da yawa daga cikin mutane sun fahimci wannan da'awan bayan faruwan wannan abin, sai suka fahimci cewa ashe lulluɓe musu addinin ake yi. Bayan an da nuna musu girmama shehunai da girmama wasu sharifai da ake cewa ko me su ne waliyai da suke sawa kansu sunayen da ba Allah subhanahu wataala ne ya ba su ba. Yawa, domin waliyai tabbas akwai waliyai na Allah, akwai kuma waliyai na shedan. To mu sani cewa duk wani wanda zai zo yana cewa shi waliyin Allah ne, to shi ba waliyin Allah ba ne. Siffa na waliyan Allah ba su bayyana kansu. Waliyan Allah ba su bayyana kansu, fito su zo suna cewa ni waliyin Allah ne. Duk mai wannan da'awa ya sani cewa shi waliyin shedan ne, ba waliyin Allah ba. To saboda haka waɗannan dai su ne saƙonni na malam. Bayan nan kuma sai huɗuban mu, gajeruwar huɗuba da Allah saurara, saboda yana daga cikin sunnoni na sallan idi akwai huɗuba. Huɗuban gata nan take cewa: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. عباد الله، اعلموا أن الأضحية إحدى شعائر الإسلام المشروعة المجمع عليها بتفرق أو بتقرب بها المسلمون إلى الله، وهي سنة مؤكدة. ويبدأ وقت الأضحية من بعد صلاة العيد الأضحى وينتهي بغروب الشمس من اليوم 13 من شهر ذي الحجة. ومن السنة أن يبادر المسلم بذبح الأضحية بعد صلاة العيد مباشرة، لحديث البراء ابن عازب رضي الله عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، ومن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا، ومن ذهب قبل أن نصلي فإنما هو لحم عجله لأهله ليس من النسك في شيء. A taƙaice wannan shine huduban mu, amma akwai addu'o'i kuma da za mu gabatar saboda halin da muke ciki yanzu kamar yadda kowa ya sani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كل من أرادنا وأراد سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بمكر فرد مكره عليه. اللهم كل من أراد سنة نبيك بمكر فرد مكره عليه. اللهم عليك بكل من آوى محدثا، اللهم عليك بكل من آوى محدثا، اللهم عليك بكل من آوى محدثا. اللهم كل من أرادنا بشر فرد شره عليه. اللهم كل من أرادنا بشر فرد شره عليه. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. لك نصلي ونسجد، لك نصلي ونسجد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نسألك أن تجعل للشيخ الدكتور إدريس عبد العزيز فرجا ومخرجا، ورده إلى أهله سالما غانما يا رب العالمين. اللهم رده إلى أهله سالما غانما يا بكل من عاد السنة وأهلها. اللهم عليك بكل من عاد السنة وأهلها. اللهم فرق جمعهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم. اللهم إنا نسألك أنت، اللهم إنا نشار ففرج همنا يا عزيز يا غفار، ففرج همنا يا عزيز يا قهار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A taƙaice.
Me? Ok, a taƙaice huduban mu abin da take bayani a kai shine cewa yau, kamar yadda kowa ya sani, rana ce wacce take ta lahiya, wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana yanka, wanda shi ita ce ibadar ta tafi kowace girma a cikin wannan wuni din, wanda ana so mutum ya yanka abin lahiyansa daga zarar lokacin da aka yi da sallah, ana so ya yanka abin yankansa. Kuma ranakun yanka ranaku ne guda huɗu har da ranar sallah. Wato bayan ranar sallah mutum yana da kwanaki guda 3 wanda zai yanka a ciki. Haka kamar yadda Bara bin Azib, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗu ba a ranar lahiya, sai yake cewa tabbas wannan rana Allah subhanahu wataala ya shar'anta muku yin yanka a cikinsa. Saboda haka duk wanda zai yanka ya yi yankansa gabanin a bayan an yi sallah. Duk wanda ya yanka kafin a yi sallah to ya sani cewa kawai wani nama ne da ya gabatar da shi ma iyalansa. Saboda haka yan uwa, a je a yi yanka lafiya, kuma kar a manta wato a yi takabbara da hailala a cikin waɗannan kwanaki, domin Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu ringa kabbara, muna girmama shi, muna tsarkake shi. Wannan shine aqida ta tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Suleiman Manzo.
Sunana Suleiman Adamu Manzo.
Malam Suleiman Adamu Manzo.
Shikenan, na gari.
Na Suleiman gashi.
Na karɓa. Alhamdulillah, as you can see that we are now from the Eid ground of Dutsen Tanshi Majlis Bauchi, and you can see how our fellow Muslim worshippers are leaving the Eid ground. Alhamdulillah, we conduct our prayer, Eid prayer, successfully. What we are urging our fellow Muslims across the world to do is that they have to at least put our Imam into their daily prayers for this own lawful detention. And what we are seeking Allah subhanahu wa ta'ala to do is to make those perpetrators to book immediately. Kamar yadda kuke gani, wannan masallaci ne na Dutsen Tanshi. Yanzu muka iya da sallar idin babba. Wannan masallaci masallaci ne na Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Kamar yadda kuke gani, kowa ya riga ya sani abin da aka mana, an zalunce mu. Bayan zaluncin da aka mana, a bar doka ta yi aikin ta ma ba a yi ba, kuma shi ya kawo mu ga wannan yanayi. Amma alhamdulillahi, malam yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda mutane suke yawan tambaya. Muna fata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka mana da abin da aka mana bisa wannan zalunci. Wanda yake yin hakan don ganin mulki ne ko wani abu, Allah ka fincike mulkin. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda mu muka kankantar da kanmu zuwa gare ka, Allah ka bi mana kadi. Kuma mun tabbatar Allah subhanahu wata'ala ya ce ya haramta zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul kursi, Allah subhanahu wataala yake ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama. So wannan yana nuna mana cewa ko mun yi addu'a ko ba mu yi addu'a ba ma, Allah zai bi mana kadi. To ballantana kuma muna addu'a ba dare ba rana. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya dawo mana da malamin mu cikin lafiya, cikin aminci. Kuma wa'inda suka yi wannan abubuwan, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Kuma kamar yadda wasu ke ta raɗe raɗi cewa ba za a yi sallar idi ba, kowa ya gani, duniya ta gani, mun yi sallar idi mu cikin koshin lafiya. A matsayin mu na ɗalibai, muna malam ya ba da sako kamar yadda shi limamin da ya ja sallah cewa ba a yadda a yi wani tada hankali ko wani zanga-zanga ba. Wannan baya cikin manhaj na Ahlus sunna. So muna fata addu'o'i shine za ta yi amfani. Muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu. Allah Ubangiji kuma ya tsare mana malam, ya dawo da shi lafiya. Yawa yawa.
Malam Afakalla, ga kanan a cikin masallacin filin Idi na Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wani irin farin ciki zaka nuna game da yadda jama'a suka nuna cewar kamar ba za a yi sallan idin nan ba? Cikin hukuncin Ubangiji, al'umma mabiya fahimtar da'awar Imam Idris Abdulaziz ga su sun yi da fifi cikin wannan masallacin Idi, maza da mata, wanda yake hasali ma ba a yi sallan akan lokacin da aka tsayar ba. To akramakallahu, me zaka nuna farin cikinka da kuma fahimtarka, musamman kuma me zaka jaddada ma al'umman duniya, domin duniya take kallon ka yanzu, me zaka jaddada musu dangane da kan kalma ta aqida? Domin na fahimci nan gaba akwai wani abin da ake tsoro, wallahi ku malamai in ba ku tashi kun tsaya ba, wallahi za a kai lokacin da ba a isa a yi kalma ta aqida ba, kalma ta tauhidi za ta zama tashi hankali. Akramakallah, bismillah.
To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba assalamu alaikum rahmatullah. Muna godewa Allah, muna kuma godewa al'umma gabaki ɗaya. A wannan lokaci, lokaci ce ta murna kuma lokaci ta farin ciki. Wanda suke tunanin cewa ba da a yi sallan idi ba, gashi Allah ya sa an yi sallan idi. Kuma wannan yana gwada wa duniya cewa ko malam yana nan ko baya nan, da awarsa tana nan. Kuma za a ci gaba da isar da saƙon Allah da manzansa. Kuma ina miƙa godiya na ga al'umma magoya bayan wannan da'awa namu cewa da ba su yi tashin hankali ba. Yana tabbatar da cewa ba ma koyar da tashin hankali. Dan malam bai taɓa koyar da mu ba kuma ba zai koyar ba. Da haka mu ba 'yan ta'adda ba ne kuma ba mu da alaka da ita kusa ko nesa. Kuma sa'an nan wannan aƙida ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'ana Allah muke bauta kuma Allah muke neman agaji, ban ma neman taimakon Inyasi, ban ma neman taimakon Tijjani, ban ma neman taimakon Abdulkadir Jelani, ban ma neman taimakon manzon Allah. Idan mun shiga bala'i, taimakon Allah muke nema. Kuma tare da haka muna son manzon Allah, mun yadda mu rasu a kansa, mun yadda mu mutu a kansa. Mu makaunatan manzon Allah ne na original. Wannan ali alama yana tare da mu, ga gemu a haɓan mu, ga ɗangalallen wando, ga kuma sutura irin na manzon Allah, aure irin na manzon Allah, zaman aure irin na manzon Allah, shika irin na manzon Allah, ga tafsirin Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi. Mun yi kama da makiyan manzon Allah? Yaya za a yi mu haddace Qur'ani mu zama makiya? Ya za a yi mu haddace hadisan manzon Allah mu zama makiya? Ba yadda za a yi. Ashe ƙarya ce, cuwa-cuwa ce, mu masoya manzon Allah ne. Da haka da wannan muna kiran al'umma su gane cewa mu ɗin nan muna tafiya akan tsari kuma ba ma tashi hankali, ba da mu yi ba. Kuma malam idan Allah ya so ya yadda kuma zai fito, a dage da addu'a. Allah ya sa mu dace. Dan uwanmu da ya ja sallah, Malam Suleiman Manzo, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya mai kariya, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke kallo da sauraro, wannan jawaban suna zuwa ne ga shi malaminmu a Sheikh Atanshawi, shi ma zai
An gama da shi. Ina jira.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين
One minute, saboda abin zai yawa. Ci gaba, ci gaba malam.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na wato wanda babban malamin mu ke jagoranta, Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a cikin bayinsa masu riko da Alkur'ani da sunna kuma a wato fahimtan salaf, wanda akan haka muke, akan haka muke tafiya, akan haka za mu rayu, akan haka kuma za mu mutu. Duk rintsi, duk wahala, babu ja baya akan wannan. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kuɓutar mana da malamin mu akan zaluntarsa da aka yi. Kowa ya sani, duniya ta sani gabaki ɗaya, wato zaluntar malam ake yi, wanda gwamnati ta haɗa kai da 'yan bid'a. To amma duk ƙarfin mulkin su Allah ya fi su. Wallahi mulkin su idan aka sa a cikin mulkin Ubangiji ba komi ba ne. Da haka mun karɓi wannan jarabawan kuma kamar ma mun ci an shige. Da haka muna ci gaba da addu'o'i ba kakkautawa. Su yi amfani da ƙarfinsu, mu kuma insha Allah muna amfani da ƙarfin Ubangiji. Da haka Allah ya gama komi, jira ko muke abin da muke yi. Da haka ba daga hankali, ba rikici, addu'a kawai ta isa insha Allah. Allah ya kubuto mana da malam, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
A riƙe akwai zan yi. Kawai haka.
Magana kawai arama ya
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya Allah subhanahu wataala da ya sanya mu cikin bayinsa masu rai da lafiya. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara mana cikin ni'imominsa da falalan shi. A na biyu, wannan idi da muka yi, muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya sa mun dace, Allah ya sa an karɓa. Duk ibadodi da muka gabatar na baya, Allah ya sa mun dace, sai nan wanda za mu yi nan gaba Allah ya karɓa. Abu na gaba ya ƴan uwa shine lallai ba za mu gushe ba muna ƙara kai kukan mu wurin Allah akan wannan al'amari da ya same mu na zalunci da aka yi mana da rashin adalci. Shine a daidai irin wannan gaba wanda miliyoyin mutane suke son ganin malam, a daidai lokacin aka raba mu da malaminmu. Wannan kunan kawai a ce mun zo idi ba mu ga malaminmu ba kawai ya ishe mu. Ballantana ba kwana ɗaya muka yi ba mu tare da shi ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ba za mu gushe ba muna addu'a akan wannan al'amari da ya faru na zalunci. Allah Ubangiji ta'ala ya saka mana. Mun faɗa mun ƙara faɗa, Allah da kansa ya faɗa cikin hadisul kudusi yake cewa ya haramta zalunci a karan kansa kuma ya sanya shi a tsakanin mu haramun. Allah ya ce fala tazalamu, kar mu yi zalunci. A wani hadisin Allah ya sake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi domin ba ta da shamaki da mahalicci. To kun ga mu ko ba mu ci na bacci ba sai dai mu yi ta addu'a. Wani malami kuma yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu Allah lam tanami. Yace la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kar ka taba yadda ka zalunci wani wai dan ka samu iko ko dama akan shi. To duk wanda yake tunanin ya samu dama ne ko na mulki ko na dukiya, ya Allah abin da yake garara da shi Allah ka ƙwace shi, Allah ka fisge shi, Allah bayan ka fisge shi Allah ka sanya mishi kaskanci na har abada, Allah ka sanya mishi damuwa na har abada. Yace kaga fa zulmu yarju'u qubahu ila nadami, ƙarshen al'amarin duk wani zalunci ko azzalimi shine nadama. Me yasa tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, kai da kai zalunci ka je ka kwanta kana ta bacci, amma wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana fadake, yad'u alayka yana ta addu'a kanka, wa ainullahi lan tanami, idan Allah ba sa bacci. Allah ka kwatar mana haƙƙin mu, Allah ka fito mana da malamin mu, Allah ka fito mana da malamin mu. Assalamu alaikum.
Man Jamilu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi bayan Allah, yau rana ne na murna duk da cewa muna cikin tashin hankali da kuma jimami. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda suka samu a cikin wannan yanayi, Allah madaukakin sarki ya musu abin da suka yi mana. Kuma gaskiya sunanta gaskiya ne a koda yaushe. Da'awar malam ita ce da'awar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kowa ya sani. Kuma alhamdulillahi duniya ta fahimci wane ne malam a yanzu da kuma da'awan da yake yadawa. So insha Allahu ta'ala kar mu yi bakin ciki, wannan izza ne wa sunna kuma izza ne wa tauhidi. Kuma insha Allahu ta'ala abin da suke tunanin cewa zai tsaya ba zai tsaya ba ila yau mutanad da ya ci gaba da gudana. Muna faɗa aƙidar mu ne, aƙidan duk wani Ahlus sunna ne duniya ne. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Shehu Abdulkadiri. In mun shiga musiba ba ma neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah madaukakin sarki muke nema. Wannan ita ce aƙidar mu. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Mun aminta da cewa mun yadda zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba mu da majibincin lamarin mu sai Allah madaukakin sarki. Kiran mu ga dukkanin wani matashi a cikin jihar Bauchi da kuma Najeriya da duniya gaba ɗaya shine aqidar malam, aqidan Ahlus sunna shine babu zanga-zanga, babu tada hankali. Iyaka addu'a. Manzo Allah ya ce mana addu'a mukhul ibada. Ita addu'a ita ce abin da ya shafi ƙwararriyar abin da ya shafi bargo na ibada. Da haka muna nan muna ci gaba da addu'a. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki inna Allah ta'ala hayyun, Allah madaukakin sarki mai kunya ne kuma yana jin kunyan bawansa ya daga hannu ya roke shi, kazalika kuma ya dawo da hannunsa zero. To a yau mun yi addu'a, kuma ana addu'a a Rafa, kuma ana addu'a a yau, a jiya an yi addu'a a Rafa, a yau kuma akwai masu yin addu'a. Mu ma muna yi tare da matayenmu, sannan kuma ana yi a masallatayya. Ka gane Ahlus sunna ba fa abuci kawai suke ba. Ahlus sunna akwai su a Kano, akwai su a Zamfara, akwai su a Kaduna, akwai su a abin da ya shafi Sokoto, akwai su a Gombe, akwai su a Maiduguri, akwai a Saudiya. Dan haka ya rage naka ko ka yanke hukuncin da ya dace ka saki malaminmu ka bashi Ya samu saraha, kowa a sake shi, a yi ma kowa adalci. Mun faɗi cewa in akan wannan ne ana tunanin cewa wai an ci mutuncin manzon Allah, ai ga wani wanda ya ci mutuncin manzon Allah sarahatan, duniya ta amince, duniya kuma ta haska an gani. Nasir Ado Musa Tafawa Balewa ya ci mutuncin manzon Allah, har izuwa yanzu mun yi karansa a matsayin mu na matasan sunna, mun kai shi shari'a commission, ta yi rejecting ɗin ƙara, ta ce ba huruminta ba ne. Karansa na nan a headquarter har yanzu, mun shiga sati na 8 shiru kenan. Ina adalci yake a wannan lokaci, a wannan yanayi? Da haka yana da kyau lalle ayi adalci. Adalci shine yake tsayar da duniya ta zauna lafiya, kuma adalci shi ke tsayar da kowa ya zauna lafiya. Hukumomi su sanya idanu, ya kamata hukuma ta sa idanu yadda ake ganin an kama malamin mu a matsayin abin da ba tabbatar da shi ba, to a kama wanda aka tabbatar. Wannan ita ce cikakkiyar adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.